Za mu yi magana ne akan those. Kuma kamar yadda muke yi dai, tunda online ne, kukan iya tambaya na kai tsaye sai in baku amsa. So idan aka ce those, ana nufin waɗannan. Wannan tana ɗaya daga cikin kalamai guda huɗu da muka yi bayani. Muka ce those, waɗannan, muka ce these, sorry, those ana nufin waɗancan, muka ce these waɗannan, muka ce this wannan, muka ce that wancan. Abun da yake ɗaure mana kai shi ne, ko kuma abun da yake kada mu sosai shi ne, wannan kalmar ma ba a cika amfani da ita sosai. Hello, kuna ji na? Hello. Hello. Okay, kuna ji? Sorry, ban fara nuna muku screen ɗin ba ne? Kuna gani yanzu? Kuna ji ko? Sorry, na ba. Sorry. So yanzu kuna gani kuma ko? Ita wannan kalma ta ita kam, yawwa, thank you. Ita wannan kalmar these ɗin nan ba a cika amfani da ita ba, ko kuma in ce mutane da yawa suna yawan manta amfani da ita. So idan aka ce these, ana nufin waɗannan, ma'ana wannan da wannan da wannan, dukkansu sai in ce waɗannan. This shi ne iya wannan, shi kuma those, wannan these ɗin na nufin dukansu. Mun gane? Mun gane yadda abu yake ko? So wannan yadda wannan abu yake shi ne, ita wannan kalma ta these da kuma wannan kalma ta those wadda za mu yi magana a kai, duka suna amfani ne da a a gabansu. Meye hujja, meye dalili? Shi ne waɗannan abubuwan ba ɗaya ba ne, wannan ma ba ɗaya ba ne. So don haka in za ka yi amfani da su, in har bakinka ya kuɓuce ka ce these ko ka rubuta these, ka tabbata abun da zai biyo baya are ne, ba is ba. Ba zai yiwu ka ce these, bayan ka ce these sai kuma ka zo ka ƙare da is ba, kwata-kwata ba daidai ba ne. Mun gane? Haka kalmar those ita ma haka. So yanzu abin da za mu duba a nan shi ne, idan muka ce those, za mu mishi aiki ne da are. So mai sauƙi ne, tunda mun yi these a wurin a darasin da ya gabata, ka ga za mu ce those are, sannan abun da ake magana a kai ɗin ka tabbata ka sa musu s a gaba. Idan muka ce cup, wannan yana nufin kofi, to ka tabbata ka ƙara s sai ya zama cups. Haka shi ne daidai, haka shi ne ba daidai ba. So ka tabbata ka sa musu cups. Za mu ce those are computers.
Idan muka ce computers a nan muna nufin na'urori kwamfuta da muka sani. So wannan dai mun ba da misalansu da yawa, kuma mun ba da assignment, kuma kowa ya yi assignment. Waɗanda suka yi assignment sun yi shi da kyau, ba laifi. Sai mu ce kowa ya gane wannan. To amma ya za ka yi tambaya? Yadda za ka yi tambaya kamar yadda muka yi a wancan ɗin ba shi da wani wahala. Kawai za ka ɗauki those ɗin nan ya koma tsakiya, are ɗin nan ya koma baya. Sai mu ce are, sai mu ce those. Are those cups naka, kar ka taɓa shi, ajiye shi inda yake, sai ka ce are those cups? Mun fahimci wannan? Sai mu je kalma ta gaba, sai mu zo nan, shi ma wannan ka dawo da shi nan, wannan ka ɗauke shi nan, sai ka ce are those computers? Idan ka yi haka, kada ka manta sai ka sa alamar tambaya a kan kowane jimlar da ta zamo tambaya. Nan ayar tambaya, can ma ayar tambaya. So don haka are those cups na nufin shin waɗannan kofuna ne? Idan ka yi haka shi ne zai nuna duka biyu sun zama tambaya. Don haka yanzu na ce are those boys, shin waɗancan yara ne? To, idan kana so ka maida ita bayani sai ka canza su, sai ka yi haka, sai ka zo ka ce those are boys, lallai waɗannan yara ne. Idan mun duba a gaba yanzu ba mu da question mark, sai mu bar shi a matsayin tambaya, ba za mu sa question mark ba, sai mu bar shi a matsayin bayani, I mean. So a nan za mu iya yin ƙari. Meye ƙarin shi ne? Mu zo mu ce a'a fa wannan ba yara ba ne, misali mu ce manya ne. Ta yaya za mu yi hakan? Kawai za mu dubi wannan wuri sai mu ƙara not a wurin. Not ɗin nan zai ce waɗannan fa, nan an ce waɗannan fa. Idan ka bar shi ba not ka ce yara, ma'ana waɗannan fa yara ne. Idan ka sa not ɗin ka ce waɗannan fa ba yara ba ne. Mun gane yadda abun yake? Kuna ji na? Hello? To wannan shi ne yadda za ka yi amfani, yadda wannan shi ne yadda za ka yi ka gane ka maida abu ya zama tambaya ko kuma ya zama ba tambaya ba. Matuƙar sauƙi yake da shi, sai dai wahalan shi shi ne in ba ka maimaitawa. Lamari na Turanci, ni kullum ina faɗa, Turanci ba Turanci ba, duk abin da kake so ka koya, in dai koya za ka yi ko kuma kake so ka gina, wanda yake zuwa a hankali hankali to baya son ka yi ka bari, yana son ka yi kullum kana yi, zai taimaka sosai gurin ka zama kullum abu yana shiga. So wannan matuƙar sauƙi ne da shi, amma kuma in ba ka yi ba ƙaramin wahala ba ne, domacin ana tambayan ka ba lallai ne ka ba da amsa ba. Those are boys, waɗannan fa yara ne. Shikenan.
To yanzu tunda mun gane, za ka iya cewa ba yara ba ta hanyar kawai ƙara not, ma'ana za ka iya cewa those are, sai mu sa not, not ɗin nan sai ce ba, boys yara, ma'ana ba yara ba ne. Ta hanyar sa not a nan muna da jimloli kala biyu uku yanzu. Na farko jimlar nan tana tambaya shin wannan yara ne? Sai wani ya zo ya ce waɗannan yara ne, ma'ana ya ba shi amsa. Sai na gaba ya zo ya ce waɗannan ba yara ba ne, ya ƙara ba da wani amsa. Ashe muna da amsoshi kala biyu, wannan amsan ta ce eh, wannan ta ce a'a. To waɗannan jimloli mukan iya ƙara musu wani abu a nan, mu ce yes ma'ana eh, ko mu ce no ma'ana a'a. Ka ce eh waɗannan yara ne, wannan ya ce a'a waɗannan ba yara ba ne. Bari mu canja wannan ya koma wani kala, bari mu ce no ma'ana a'a waɗannan ba yara ba ne. Ashe kana iya cewa shin waɗannan yara ne? Wani ya ce maka eh kawai ya zauna, wani kuma ya zo ya ce maka a'a ya zauna. To amma nan da muka ce eh sai muka ƙara cewa waɗannan yara ne, nan da muka ce a'a sai muka ce waɗannan ba yara ba ne. So wannan shi ne abu mai muhimmancin da nake so ka gane a cikin wannan darasi. In har ka gane wannan za ka rage wa kanka aiki, ka rage mana aiki wurin fahimtar da kai, kuma za ka fahimci abun cikin sauƙi. Idan ka iya gane wannan ba ƙaramin cigaba ba ne a gare ka. Meye ma'anar cigaba? Shi ne za ka iya faɗin kalamai daban-daban daga Turanci, ko za ka iya faɗin jimloli daban-daban na wannan abun can ne, wancan ba abun can ba ne, a'a wannan kaza, wannan duka za ka faɗi da yawa idan har ka riƙe wannan abun. Kuma yana da matuƙar sauƙi kuma suna cikin abubuwan da muke aiki da su yau da gobe. So zan ba mu assignment. Assignment ɗin shi ne ka je ka yi jimloli guda biyar, guda biyar, five sentences, ma'ana idan ka ce idan ka yi five sentences kamar yadda na faɗa zan maimaita, za ka ce farko za ka yi tambaya are those misali wani abu rooms, are those room misali, sai amsa ta gaba ka ce yes those are rooms, ko kuma ka ce those are rooms kawai. Za ka iya zuwa kuma ka ce no, ko kuma in ce jimla ta gaba ka zo ka ce no those are not rooms a misali, kamar dai yadda ka ga muka yi wannan za ka ce are those boys, misali mun yi da boys, yes those are boys, ko kuma no those are not boys. To in kai haka guda biyar kowacce, misali kowacce guda uku, kowace jimla uku uku, ma'ana tambaya da amsan eh da amsar a'a. So zai zama ka yi su 15. To idan ka yi haka sai ka tura a cikin group ɗin da muke magana, da muke bayani daga nan zan duba in gani. So hakan zai zama ƙarshen bayaninmu akan kalaman those. A darasi na gaba za mu yi bayani ne akan maimaici akan are ga waɗanda wataƙila ma ba su san mene ne are da is da am kuma yadda ake amfani da su ba. In muka yi wannan za ka samu mafari a cikin Turanci sosai. Daga nan sai mu zo mu yi tense, sai mu yi jarabawa kamar yadda muka yi wa 'yan aji biyun da suke nan yanzu. So fatan mun gane wannan darasi, fatan kuma mun ƙaru da wannan darasi ɗin. Har ka ƙaru ɗin kuma ka gane ɗin, har kullum ba abin da muke da buƙata kamar ka ci gaba da bibiyan mu, ka yi mana subscribing, ka yi liking, ka yi sharing wannan lessons namu ga wasu ma su amfana. Mun gode sosai, a nan za mu kawo nan ƙarshen darasin live yau. Sai dai in wani yana da tambaya yakan iya yi kafin mu ƙarƙare. Akwai mai tambaya?
In kana da tambaya kana iya ɗaga hannu. Okay. So zan ɗauka babu tambaya tunda ba wanda ya ɗaga hannu. Sai mun ƙara haɗuwa a wani darasi na gaba.